Wani yunƙuri na kada shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Assalamu alaikum, yau ma zan yi tsokaci ne akan abubuwan da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Ko kun san cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour wato Peter Obi suna shirin yin wani haɗaka domin su yi maja a wani yunƙuri na kada shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. A makon da ya gabata ne a babban birnin tarayya Abuja aka ga wani ƙatoton allon tallace-tallace ɗauke da hoton shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu wanda ke ɗauke da tallan takarar shi a zaɓen shekara ta 2027. Muna ganin cewa wannan haɗakan na jigajigan jam'iyyun adawa irin su jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar PDP da Labour Party zai yi tasiri kamar yadda aka yi haɗakar maja na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2015. Muna ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ƙara doke su a zaɓen shekara ta 2027. Ku bayyana mana naku ra'ayoyin a comment section. Kar ku manta ku yi subscribing shafinmu na Hausa Content Creator a manhajar YouTube da TikTok da Instagram domin samun ƙayatattun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su.